Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiri take yi cikin ƙananun kaya kamar yadda ta saba. Ɗan guntun siket ne ta saka baƙi mai fulawa jefi-jefi da aka yi da jan zare. Sai ta saka rigar siket ɗin shi kuma ja, sai shi ma aka yi masa fulawa da baƙin zare. Kayan sun yi mata kyau sosai kasancewarta tana da hasken fata, kuma ga shi sun matse ta. Gashinta da ta saka attachment ta kama ta ɗaure da ribbon tana shafa lipstick a bakinta. Bayan ta gama ne ta shiga uwarɗakinsu wato bedroom inda mahaifiyarta ke kwance babu lafiya. Zama ta yi a gefen gadon da take kwance ta riƙo hannunta ɗaya tana kallon ta da fuskar tausayi. Ma, I'm ready to go. Ma da ta buɗe idanunta tun sanda Ladi ta riƙe mata hannu sai ta sakar mata murmushi ta ce, "So, my daughter, take care of yourself and come back soon, okay?" Gyaɗa kanta Ladi ta yi ita ma tana mayar mata da martanin murmushin. Sannan ta miƙe tana sunkuyowa ta sumbaci hannun Ma ɗin. Sannan ta sakar mata ta fita. Purse ɗinta ta ɗauka ta saka flat shoes baƙi a ƙafafunta. Ta fito cikin ɗakin. Gidansu ba wani babban gida ba ne, ɗakuna biyu ne da kicin da bayi sannan sai tsakar gida ɗan ƙarami mai ɗauke da rijiya da ke can gefe. Fita ta yi a gidan ta bi hanyar da zai kai ta bakin titi. Daidai ta kusa fita kwanar gidansu ta hango ƙawarta da suke koyarwa tare. Ita ma ɗin ta hange ta sai ta nufo wajenta. Gaisawa suka yi cikin mutunta juna. Rebecca ta ce, "Ina zuwa haka da tsakar ranar nan?" Murmusawa Ladi ta yi ta ce, "I'm going to shop. Zan yi mana siyayya sai in siyo abubuwan buƙata na school." Jinjina kanta Rebecca ta yi sannan ta ce, "Yesterday I thought za ki zo meeting but kika ƙi zuwa, kuma kin san is very important." Ma ce ba ta jin daɗi, that's why I did not came. Ladi ta faɗa tana sauya fuskarta cike da damuwa. Dafa ta Rebecca ta yi ta ce, "Ayya, sorry, ba ni da labari, ya jikin nata? It is easy ai, gobe ma zan shigo." To shi kenan, ma haɗu goben. Gyaɗa kanta ta yi tana mata murmushi. Daga nan sallama suka yi kowaccensu ta wuce inda za ta je. Ladi tana fita bakin titi ta samu taxi ta hau, ya nufi da ita kasuwa. Siyayya ta yi ta fito ta sake tarar taxi ya kawo ta har ƙofar gida. Kasancewar mota na shiga lungun gidansu. Tana sauka ta biya sa kuɗinsa ta shige cikin gidan. Ɗakin iyayenta ta shiga, har yanzu babu kowa cikin falon. Ma tana ɗaki kamar yadda ta tafi ta bar ta, sai dai a yanzun barci take yi. Tana leƙa ta ta fito ta soma aikin gida. Daga ƙarshe bayan ta gama ta ɗaura girkin dare. Tana zaune bakin rijiyarsu tana duba wani book mahaifinta ya shigo gidan. Ɗago kanta ta yi tana kallon sa da murmushi a face ɗinta. Ta ce, "Welcome, Dad." Shi ma murmushi ya mata yana sauke buhun bayansa. Ya ce, "Yauwa Ladi, ina maman naki, ta ji sauƙi?" Girgiza kanta ta yi a yanayin damuwa ta ce, "Dad, it is still not easy, she is still asleep." Shiru ya yi shi ma fuskarsa a damuwa, bai sake cewa komai ba ya shige toilet. Bayan ya fito ya ɗibi ruwa a bucket ya koma cikin toilet ɗin da alamun wanka zai yi. Ita kuma littafin da ta ci gaba da dubawa. Tana nan zaune sai ga baban nata ya fito. Ya shige ɗaki, ita ma ajiye book ɗin ta yi ta shiga kicin ta duba girkinta. Macaroni take girkawa a lokacin har ya riga da ya tsotse. Kula ta je ta ɗauko ta zuba ta kai ɗaki bayan ta ɗaura ruwan zafi a kan wuta. Ta koma kan rijiyar ta ci gaba da karatunta. Da alamu dai karatun yana da muhimmanci ne saboda yadda ta maida hankalinta gabaki ɗaya a kai. Babu jimawa ma ta tashi, sai dai da alamun jikin nata da sauƙi. Lokacin da ta fito waje Ladi ta hange ta ta ji daɗi sosai. Ta nufe ta cike da murna tana mata sannu, sai ta je ta zubo mata ruwan zafi a bucket. Ta sirka ta kai mata har cikin bayi, ita kuma ta shiga ta je ta yi. A nan ta sake jin ƙarfin jikinta sosai. Washegari da wuri yau Ladi ta tashi kasancewar yau ɗin Monday za su koma school a matsayinsu na malamai. Duk aikin gidan ita ta yi, ta gama sannan ta shiga wanka. Lokacin da ta fito ɗaure da zani a ƙirji, Ma na zaune a bakin ƙofa ta shimfiɗa musu ledar cin abinci.
Duk ta jera musu komai. Shi ma baban a lokacin ya fito da shirin aikinsa ya zauna. Ta san cewa ita suke jira yanzu don tare suke karin safe. Ɗaki ta shiga da sauri ta saka doguwar riga ta fito ta zauna suka fara breakfast. Bayan sun gama Baba ya ɗauki buhun shi ya fice. Ita ma Ladi tashi ta yi ta shiga ɗakinta ta soma shiri. Light makeup ta yi wa kyakkyawar fuskarta. Sannan ta saka farar T-shirt na mata mai buɗaɗɗen gaba, sai jan siket wanda ya tsaya mata iya ƙasan gwiwarta. Black cover shoes ta saka, ta ɗau handbag ɗinta bayan ta saka duk abin da take buƙata. Tana fitowa ta shiga ɗakin iyayen nata. Ma na zaune a kan kujera tana sakuce haƙora, ta kalle ta tana murmusawa ta ce, "Har kin fito?" Murmushi ita ma Ladin dai tana saka hannunta ta gyara gashinta da ke ƙoƙarin rufe mata idanu. At the same time tana amsa mata da "E, okay. Then take care of yourself. God help you." "Amen." Ladi ta amsa tana shafawa kafin ta fice tana sake yi wa Ma ɗin sallama. Tana fita bakin titi ta samu Napep ya kai ta school ɗin. Sauka ta yi ta biya sa kuɗinsa sannan ta taka ta nufi cikin makarantar. Babu ɗalibai a ciki saboda sosai su sai Monday na sama za su dawo. Tana shiga ofis ɗin ta nufa don ta san malaman kowa na ofis ɗinsa. Shiga ta yi, nan kuwa ta hangi best friend ɗinta Rose zaune tana cike wasu takardu. Duk 'yan ofis ɗinsu yawanci suna ciki sai ɗaiɗaiku da ba su dawo ba. Duk gaisawa ta yi da su sannan ta wuce inda table ɗinta yake kusa da na Rose. Murmushi suka sakar wa juna, Rose ɗin na tashi tsaye suka yi hugging kafin su zauna cike da murnar ganin junansu. "Ladi, I miss you so much. Na so na ziyarce ki kuma kin san ba a nan nake yin hutuna ba, wannan karon ma na yi tafiya." Murmushi Ladi ta yi ta ce, "Ai babu komai tun da ga shi mun dawo mun samu kanmu cikin ƙoshin lafiya." Ɗan rausayar da kanta Rose ta yi har yanzu tana murmusawa ta ce, "Why did not you came to the meeting yesterday?" Ladi ta ce, "Ma ce ba ta jin daɗin jikinta shi ya sa ban samu zuwa ba." "Ayya, sorry, ba ni da labari kuma ba mu haɗu da Rebecca ba yau, bare ta sanar min." "I, ita ma sai jiya muka haɗu da ita na faɗa mata." Cewar Ladi tana kallon ta. Rose ta ce, "Okay, yanzu first abin da za ki yi, ki soma zuwa kiran headmaster. Sai ki dawo in faɗa miki komi na meeting ɗin. Yana nema na?" Ladi ta faɗa tana waro fararen idanunta. "I, ya sanar min idan kin zo in ce ki zo ofis ɗinsa." Miƙewa Ladi ta yi ta ce, "Okay, bari in zo." Har za ta tafi ma sai ta dawo ta ajiye jakarta ta fita. Babu nisa da ofis ɗinsu da na headmaster. Don haka cikin mintuna 2 ta isa bakin ƙofar ta yi knocking aka ba ta damar shiga. Tura ƙofar ta yi ta shiga, daga nan bakin ƙofar ta tsaya tana rusunawa. Ta gaishe shi, "Good morning, sir." Headmaster ya ɗago kai yana kallon ta ya amsa mata kafin ya ba ta izinin zama. Ƙarasowa ta yi ta zauna tana ƙara rusuna mishi da kai kafin ta ce, "Thanks, sir." Ya ɗan daɗe yana rubutu kafin ya ɗago ya buɗe locker table ɗinsa ya ciro wani envelope ya miƙa mata. Cikin girmamawa ta saka hannu ta amsa tana kallon sa. "Why did not you came to the meeting yesterday?" "Sir, mamana ce ba ta da lafiya." "Okay. God make it easy for her." Ladi ta ce, "Amen sir, thank you." Jinjina kansa kawai ya yi yana kallon ta ya ce, "This is your transfer letter. I mean an sauya miki wajen aiki zuwa Arewa. Za ki samu duk bayani a ciki." Sosai zuciyarta ta buga da ƙarfi, bakinta na rawa ta ce, "Sir, Arewa?" "Of course, Arewa. Duk wani bayani za ki samu a ciki. Kuna da yawa waɗanda kuka samu wannan ci gaban. Abin farin ciki ne ai tunda yanzu secondary school za ku koma koyarwa a can, maimakon nan da kuke fama da yara. Yanzu daga yau za ki iya soma shiri zuwa ranar da za ki tafi. But kin san dai zuwa Monday kowane school ɗalibai za su yi resume." Kan Ladi a ƙasa ta kasa cewa komai sai jujjuya envelope ɗin take yi cike da tsananin fargaba. "You can go." Ya ba ta umarni kafin ya ci gaba da aikinsa. A hankali ta ja ƙafafunta ta fice cikin ofis ɗin. A bakin ƙofar ta tsaya tana ɗaura hannunta a ƙirji sai ga hawaye shar sun soma wanke mata fuska. Hannu ta sanya ta share wasu na ƙara zubo mata. Ta yi wajen mintuna 5 a wajen kafin daga bisani ta doshi hanyar fita.
Makarantar ba tare da ta koma cikin ofis ɗin. Haka a cikin keke napep
Sai faman share hawaye take yi har sanda suka kai ƙofar gidansu. Sauka ta yi ta miƙa masa kuɗinsa ta shige gida da sauri.
Ma na zaune bakin rijiya a kan kujerar roba tana karanta Bible ta ga Ladi ta shigo gidan tana kuka. Da sauri ta tsayar da karatunta tana binta da kallo kafin ta ce, "Ladi, what's wrong with you? Why are you crying?" Kuka Ladi ta sake fashewa da shi ta doshi wajen Ma ɗin jikinta duk a sanye. Saurin tashi ma ta yi ta ajiye Bible ɗin saman kujerar kafin ta riƙo hannun Ladi tana cirewa a saman fuskarta. Tana kallon ta ta ce, "Me ya faru ne? Kin ɗaga min hankali, tell me." Matse hawaye Ladi ta cike da baƙin ciki ta miƙa ma Ma envelope ɗin hannunta. Amsa ta tana kallon envelope ɗin sannan ta sake mayar da idanunta kan Ladi. Ta ce, "Jesus Christ, an kore ki?" Girgiza kanta Ladi ta yi kafin ta ce, "Ma, they have transferred me to work in the north." Ajiyar zuciya ma ta sauke duk da dai bata ji daɗin faɗan arewan ba sai ta ce, "Chineke, wow, Arewa suka kai ki?" Gyaɗa kanta Ladi ta yi kafin ta ce, "Ma, ba na son nesa da ku. Ga shi an sauya min wajen aiki, ba zan iya zuwa ba. Lokaci ya yi da zan bar aiki." "No, me kike faɗa haka bayan kin san da aikin naki muka dogara? Babanki yanzu ba shi da sana'a sosai kuma ke kike taimaka mana. Ni na ga ai babu wata matsala idan kin je can ɗin, ki kwantar da hankalinki kin ji? God help us." Miyau Ladi ta haɗiye wasu hawaye na saukar mata kan kunci, cikin sanyi ta ce, "Ma, ba na son zuwa, ba zan tafi in bar ku ba." Rungume ta ma ta yi ta soma rarrashinta tana faɗin, "Don't worry baby na, a hankali za ki saba, ko kin manta ita ma Alheri hakan ya taɓa faruwa da ita. Amma yanzu ta saba, ga shi har ta dawo ta yi aure ta koma da mijinta. Kuma kin ga aunty ɗinki Kera a can arewan take yin aure. Please ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki, mu ma haka. Za ki dawo ki ringa ganin mu cikin kwanciyar hankali." A haka ma ta kwantar ma Ladi hankalinta har ta ɗan ji sanyi a ranta kafin ta ɗago kanta tana cewa, "Ma, yanzu zan na koyar da school da secondary school ne." Washe baki ma ta yi tana kallon ta ta ce, "Really?" Gyaɗa mata kai ta yi ita ma tana washe bakin kaɗan. "Wow, na ji daɗi sosai, kin gani ko? Alheri ne zai kai ki tun da ga shi kin samu matsayi fiye da na da. Yanzu a wane gari aka tura ki?" Amsar envelope ɗin Ladi ta yi tana cewa, "I did not check." Buɗewa ta yi ta ciro zunguriyar takardar da aka naɗe. Sai da ta warware ta karanta kafin ta kalli Ma ta ce, "Ma, wai Zaria cikin Kufena." Sai kuma ta sake duba takardar kafin ta ce, "Anguwar Fulani." Ma washe baki ta yi ta ce, "Ai Kufena ɗin kusa da inda anty ɗinki ta yi aure ne a Kuregu." "Da gaske ma?" Cewar Ladi cike da farin ciki. "Ƙwarai kuwa, kin ga komai ya zo da sauƙi. Bari babanki ya dawo sai mu kira ta a waya mu san abin yi." Sosai Ladi take murna a yanzu tunda ta san kusa da ‘'yar uwarta za ta yi aiki. Hakan zai rage mata kewa. Daga nan ɗaki suka shige suna ci gaba da tattaunawa kafin ma ta fito duba girkin da ta saka a wuta. Wajen ƙarfe 1 sai ga Rose ta shigo gidan ta zo kawo ma Ladi jakanta. Bayan sun gaisa da ma da ke waje kafin ta shiga ɗakin Ladi ɗin. A lokacin barci take yi sai da ta zauna kafin ta tashe ta. Ladi da barcin nata bai wani nauyi ba. Ta tashi tana kallon Rose. Zuwan Rose ɗin ya sa ta farin ciki, nan da nan ta washe baki tana tambayar ta, "Zuwan yaushe?" Rose ta ba ta amsa da, "I'm here now." Har yanzu murmushi a kan fuskar Ladi ta ce, "Me za ki ci? Sai in dafa miki." Girgiza kanta ta yi ta ce, "No, ai ba zama na zo yi ba, jakarki na kawo miki tunda kin tafi babu sallama. But mene ne ya faɗa miki da har kika dawo gida? Ni hankalina ya tashi sosai." Sai da Ladi ta ja numfashi kafin ta kalle ta ta ce, "I have been transferred to the north." Cikin farin ciki Rose ta ce, "Serious fa?" Jinjina mata kai ta yi. Rose ɗin sai ta rungume ta tana faɗin, "Wow, na taya ki murna, ashe har da ke kin samu ci gaba. Wannan ai ci gaba ne sosai tunda Hauwa ta ce min an yi musu ƙarin girma." Sai kuma ta sake ta tana murmushi ta ce, "Congratulations my dear." Murmushin yaƙe Ladi dai don har yanzu ba wai son tafiya take yi ba amma ba za ta iya faɗa ma wani ba. Bayan iyayenta. "Thank you. Yanzu ke ina aka tura ki?" Rose ɗin ta tambaya. "Zaria cikin Kufena." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.